فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 48, majalisun mu na 48, zaman mu na 48, wanda kuma idan ba a manta ba mana littafin da ke bayani akan sallah da kuma bayani game da bayani na hukunce-hukunce da suka shafi sallah da kuma bayani na falalar sallah da masallaci da falalar gina masallaci da sauransu. Wanda in ba manta ba, a satin da ya gabata da wancan satin mun tattauna abubuwan da suka shafi masallaci da kuma falalar da ke cikin gina masallaci ɗin. To ikon Allah, a yau insha Allah za mu tashi bayani game da falala ko tafiya zuwa masallaci. Akwai wasu abubuwa guda biyu da suke tafiya da rayuwar ɗan adam. Wannan abubuwan a al'adance ɗabi'ar ɗan adam ce yana tafiya da ita, sannan kuma ta fuskar rayuwar ɗan adam yana buƙatar su. Ko da dai a shari'a ma akwai waɗannan abubuwa ɗin. Abu na farko wanda yake al'adar ɗan adam ce, in dai mutum yana da hankali yana da ilimi, to duk abin da zai yi a rayuwa yana yin abin da manufa. Akwai manufa. Idan aka rasa manufa a cikin al'amari, to mutum zai zanto ko dai ba shi da ilimi ko ba shi da hankali. Amma duk wanda yake da ilimi ko yake da hankali, to rayuwarsa akwai manufa. Wannan na sha faɗa. Al'adar ɗan adam yana da manufa da kaga yana yin kasuwanci. Daga cikin manufarsa babba shine samun kuɗi su zauna a hannunsa, yana buƙatar kuɗaɗe su zauna a hannuwansa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, mutum yana buƙatar wannan. Na ɗaya. Na biyu, akwai buƙatar ya zanto ya magance wasu matsalolinsa. Yana da wasu matsaloli irin nashi. Idan yana kasuwanci yana da kuɗi a hannu, to lokacin da buƙata ta taso mashi zai magance ta. Wannan ɗabi'a ɗan adam yana son wannan. A daga ciki zai iya gina gida, zai iya sayan mota, zai iya ƙara aure ko ma ya aure, zai iya tafiya duk inda yake so ya tafi, zai iya cin abin da yake so ya ci. Me yasa? Saboda yana da kuɗi. To tunda yana da kuɗi yanzu an samu manufarsa ta kasuwanci ɗaya ta cika, shine yana samun wannan. A gefe guda kuma zai iya saka tsoron Allah a ciki, shine a cikin wannan kasuwancin zai yi gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk ɗan kasuwan da yi gaskiya ya bayyana, to za a sanya albarka a ciki. To idan yayi gaskiya ya tsoron Allah ya bayyana, sai a sanya albarka. To wannan albarkar sai ka ga ko ya bar duniya wasu za su mora, wasu za su gaje shi. Wannan manufa ce cikin manufar kasuwanci. Daga cikin manufofin kasuwanci da mutum zai yi, akwai taimakon al'umma. Lokacin da mutane suke cikin talauci ko suke fama da yanayi na buƙatar abinci, sai ya taimaka musu. Wannan manufa ce cikin manufofin yin kasuwanci. To wannan ɗaya ce cikin manufofi mai yawa a rayuwar ɗan adam. Da haka rayuwarka ta tafi da manufa. Idan ya zanto tun wayewar gari har faɗuwar rana baka san tun da gari ya waye, kai dai ka ci abinci ka ƙoshi ko ka karya da abin da ka samu, amma baka san ina za ka ba, wanne aiki za ka yi, to dole tunaninka zai zanto mara kyau. Kai ba ɗalibin karatu ba ne, balantana a ce binciken karatu ya yi maka yawa, ko jarabawa kake a makaranta, ko littattafai ka buɗe kana karantawa, ko kuma kai malami ne mai koyarwa ba. Wanda yake ɗalibin ilimi karatu ne a gabansa, don haka ya tare mishi dukkanin wata damuwa, hankalinsa yanzu yana kan karatu, zai wahala ya tunani mara kyau. Amma wanda ba shi da sana'a, Ba shi da manufa a rayuwa. To in ka tashi tun daga faduwar hudowar rana har zuwa faduwar ta, baka da abin da kai wanda ka mora. To ina manufar rayuwa? Babu. To kuma tunaninka zai zanto mara kyau. Za ka yi tunani mara kyau. In ci kai ka ƙoshi ka zauna gurin da yake akwai iska, tunaninka zai zama mara kyau. Idan kuma a'a cikin yunwa kake, nan ma tunaninka zai zama, ba na so ba da misali da su, amma wanda ya ci ya ƙoshi yana cikin iska, sha'awa za ta zo mashi, zai yi tunani mara kyau. Shi yasa wasu abubuwa da dama wanda zai shafi baɗala da abubuwa marasa kyau za su faru, saboda yanzu ya ci ya ƙoshi kuma yana kwance ne, kuma yana da ƙarfin sha'awa, da haka tunani mara kyau zai faru. Wanda yake cikin kuma talauci ko yunwa, idan yunwa ta yi mishi yawa, ta yi mai katutu, idan yana zaune zai yi tunani mara kyau. Menene tunani mara kyau? Zai fara jin haushin wanda suke da kuɗi, masu mulki ne ko kuma masu kuɗi ne, 'yan kasuwa, zai ji haushin su, zai fara tunanin ya ɗauka kayan wani. To wannan me yasa? Saboda bashi manufa. To a addini akwai manufa. Komai da zaka yi, ko da kai ba wannan ne yasa ba, to amma akwai manufar. An gane abu na ɗaya? Abu na biyu kuma shine akwai wani fata, wato shine samun riba. Ɗan adam wanda yake mai hankali da tunani a rayuwarsa yana buƙatar ya samu riba. Duk abin da ake ana yi don riba. In ba riba, me yasa zaka yi? Na ba da misali akan kasuwanci. Me yasa ake yin kasuwanci? Saboda kana buƙatar ka samu riba. Idan babu riba, me yasa zaka yi kasuwanci? Babu dalilin da yasa zaka yi. To wannan ribar da zaka samu shine ake cewa lada. An gane da kyau? To shine abin da za mu karanta dan ku gane. Riba, in mutum zai abu yana buƙatar riba wanda zai samu. Na yi aure, manufar aure, me yasa ne aure? Manufar aure da yasa, abin da yasa ake yin aure yanzu an sauka daga kan manufar. An gina aure akan sha'awa, sha'awa kawai. Da haka yanzu kai mai sha'awar mace ne, ita ma mai sha'awar namiji ce. Yanzu an gina aure gaba ɗaya akan sha'awa ne. Daga sha'awa fa sai me? Sai ƙarya, sai ƙarya. In ba haka ba, a lokacin da kake da budurwa, irin shirar da kake mata, da irin sunan da kake kiranta, da yadda kake lallaba ta, ba irin wannan mu'amala kake mata in ta zo gidanka ta shekara ɗaya ba fa. Yanzu an samu ƙarya ko ba a samu ba? A ya kuka shiru? An samu ƙarya mana. An samu yaudara ko ba samu ba? An samu yaudara, saboda ka yaudare ta. So canjin yanayi, a yaudara dai ko wanda canjin yanayi ne. Me yasa idan dabba ta to tana faɗa, sai ka tarbe ta da abinci, a haka sai ka kama ta. To mace in ka zo ba da ƙarfi ake yin soyayya. In ka zo zaka mata ana lallaba su ne, ana lallaba mata, ba da ƙarfi kake ba su ba. To shi yasa lokacin da kake santa ko kaga kana so ka aure ta, zaka yi ta gaya mata sunaye masu daɗi. Ita kuma mace ba abin take so irin yabo. Ai ta yabanta, ai ta koɗa ta, ai ta ziga ta, ai ta kai ta ƙarshen bango. To lokacin nan sai ka same ta, duk abin da kake so sai ka samu. To ana nan ana nan, yau da kullun kenan, yau da gobe, kowa ya kai sai ta ga bayan ka, sai ta ƙure ka. To ana nan ana nan, wata ran ana kiranta da sunaye na soyayya. Yau kuma sunan in ka ga dama ka ce ke, duk sunanta ne. Amma da baka gaya mata haka. In ma zaka faɗa da sigar wasa zaka faɗa, amma yanzu zaka faɗa. To wannan auren da aka yi ana so a yi shi dan manufa ne. Menene manufar yin aure? Farko dai aure ibada ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Angwaye nawa, amare nawa a lokacin da za su yi aure suke ji a ransu za mu raya sunna manzon Allah? An kaji sun ce za su raya sunna, ana magana saduwa ne, su iya tunanin su kenan, sunna a iya saduwa ta tsaya. Sunna ce fa ne ba ruwansu da wannan. Sunna a so kaji ko wannan duk ba ruwansu da wannan. In tana amarya dai za ta samu ta yagi rabanta kafin Allah ya sa ta cire ƙarshen taliyar ƙarshen. To in ba haka ba, akwai abubuwan da yake sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babbar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Hakuri. To me yasa gidan aure ba a haƙuri? An yi aure, na ɗaura aure kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, auren ya mutu. Sabo gau. Kwana 4 har kwanansa ya ƙare. Ni ban taɓa ganin gajeren aure ni dai a rayuwata irin wannan auren wanda ni na gan shi, ni ma na ɗaura, amma a kwana 4 ya mutu. To eh? To shine abin da ake buƙata, manufa. To idan aka tashi za a yi aure sai ka sa manufar farko ibada, na biyu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai haƙuri. Zaka yi haƙuri da matarka, za ta yi haƙuri da kai. Abinda aka kawo miki ki gyara a ce Allah ya amfana. Ran da aka samu mai kauri, kai kuma sai ka saki hannu, kai ma ka riƙe hannu.
Da ranar da kake da su da ranar da baka da su, a ce matarka ba ta iya tantancewa, kakka zama haka. To don haka wannan ma sunna ne ka kyautata wa iyali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku wanda ya kyauta iyali, to ka kyauta musu. Shikenan ka gama. An gane? To shikenan. To menene riba auren? Riba aure shine a yi haƙuri, a yi juriya, a yi ɗauki aure a matsayin ibada. To sai kuma a zo a sa manufar samun ƴaƴa. Manufar samun ƴaƴa. Manufar samun ƴaƴa shine babban babban manufa cikin yin aure. So ake shi ake buƙata a samu mai ƴaƴa. To amma akwai tun daga wajen saduwa, lokacin da ka zo, tun daga wajen saduwa, tun daga wajen saduwa, lokacin da ka zo zaka sadu da matarka, farko ana buƙatar ka zama natsuwa ne. To amma yadda ka san ba matarka ba, sai ka ce za a kore ka, taka ce fa, ba wanda zai hana ka, ba wanda zai kore ka, amma ka zo kana gaggawa ne. Kamar wanda ya taho daga yunwa, in ya zo abincin kafin ya gama juya ya ci da mai da ba mai, duk ya gama ci. Sai lokacin da ya koshi kuma zai ga a tsakiyar abincin ga mai nan ya gangara ƙasa, ga miya nan, ga abin da ya kamata ya ci, amma lokacin yana gaggawa ne bai ci. To haka mata, in ka zo zaka sadu da mace, gaggawa kake, in ka samu natsuwa sai ka ɗauka farko abin da zan yi sunna ne, abin da zan yi ibada ne, manufa ta samun ƴaƴa. To za ka yi addu'a wadda za ka sada iyali. In ba haka ba ƴaƴan za su zanto marasa kunya, marasa tarbiyya, za a dinga hayayyafin su ana barin su gaba ɗaya babu kulawa. Wannan kuma musulunci ba manufarsa ba. Babban manufa abin da ake so shine idan an yi aure an hayayyafa, a ba wa yara tarbiyya. Yanzu ana cikin yawan zimas gaba, ko yana cikin talauci, ko kafin rabon da ka ji an ce gidan wani an haihu, gidan su wani an haihu, kowa yana jin tsoro. Kana so ka sadu da matarka, kana jin tsoron ta ɗau ciki. Ba haka ba ne? Ya aka yi shiru? Haka ne ko ba haka ba ne? Kowa yana so ya sadu da matarsa yana jin tsoron ta ɗau ciki. Idan ta yi allura kuma akwai matsala, in ta sa tsinke kuma akwai matsala, in ya sadu da ita kuma akwai ɗaukar ciki, in ya ƙi haƙuri kuma ga jaraba. To da me za a ji? Da haka waɗannan abubuwan gaba ɗaya za su zo su sa ɗan adam cikin damuwa. Ana cikin talauci, ana cikin yunwa, rabon da haihu za a daɗe. In ban da 'yan garinmu, 'yan ƙauye, su ne ba abin da ya shafe su da family planning, me ya haɗa su da shi? Haka suke ta yi kayan su bayan Allah. Amma a yanayin da ake ciki, kowa zai shiga cikin damuwa, sai tunanin ka ya zo mara kyau. To menene riba aure? A samu waɗancan abubuwan da muka zayyano, sai a samu ƴaƴa na gari, a ba su tarbiyya. To idan ka kana raye, akwai ran da zaka girma, abin da kake iya aikata da yanzu ba za ka iya ba. Me yasa? Ko dai ka tsufa, ko saboda rauni, ko rashin lafiya. To ƴaƴanka za su yi maka, kaga manufa aure, kaga riba. Idan ka faɗi ka mutu, ƴaƴanka za su yi maka addu'a, kaga riba. To duk abin da ka sani na rayuwar ɗan adam, abubuwan nan guda biyu su ne manufa, sai kuma me zan samu riba. Ba abin da za to a addini ma gashi za mu karanta, za a baka lada in kai kaza. Ana buƙatar lada, inda ba haka ba me yasa za yi? Da haka za a bautawa Allah dan a samu lada subhanahu wata'ala. Ana bautawa Allah ana fatan a samu lada. Sakamakon da Allah zai mana babba shine ba mu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Akwai aljanna, duk damuwarka in ana bayanin aljanna za ta tafi ne gaba ɗaya. To ita kuma aljannan nan sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, sai a same ta. Kuma sai an mutu, ba wanda zai shiga aljanna bai mutu ba. Kowaye kaga ya shiga aljanna sai da ya mutu. Ita mutuwa su ɗaya ake yin ta. Idan ƴan aljanna ne so ɗaya za su mutu, wannan mutuwar da suka yi ta duniya ba su ƙara mutuwa ba. Idan ƴan wuta ne so ɗaya za su mutu. Wannan shi yasa Allah ya ce illal mautatal ula, mutuwa ɗayan nan ta farko ita ce ba su ƙara tafi ba. Daɗin ƴan aljanna in suka ji daɗi, daɗi yayi yawa, sai su ji ba sa son a ce mutuwa, sai a ce ai mutuwa babu ita, ku dawwama dawwama za ku yi babu fita. In kuka shiga aljanna kuna dawwama ba ranar fita. Ƴan wutan suka ji azaba sai su ce walau anna lana karatan, ina ma akwai hanya mu ko awa 24 kwana ɗaya a ba mu kuma duniya mai aiki na ƙwarai, ba na amala gaira ladhi kunna na amal. Allah ya ce a ai magana ta ƙare, lokacin da aka baka dama baka yi ba. Idan haka ku zanto abubuwan nan guda biyu ku yi amfani da su. Lokacinka, manufar rayuwa ta, wai ni yanzu ina rayuwa na kai shekara 30, ina rayuwa na kai shekara 40. Idan ka kai shekara 40 yanzu, kamar irin dakta, irin malam, ga wani ma shi ma dattijo ne, su waɗannan bayan Allah yanzu in ba su haɗe 50 ba, ɗan canji ne rage musu 50.
Ai ba su ba, ko mu muna matasa, muna yara da muka tsallake shekara 40, kai wa kanka nasiha dan Allah. Dan abin da zan yi tunani ma, na yi tunani a karatu, sai in ce to yanzu ma Allah ya bani ikon yi, domin yanzu na wuce shekara 40 yanzu ga ta ko. To sai in lissafi shekara 40 ɗin nan me na yi tukunna? In sallah nake, yaushe na fara sallah ta yi daidai? In ibada nake, yaushe na fara ibada ta yi daidai da hazan saran Allah ya karɓa? Sannan ba fa tabbas in ƙara samun 40, wanda shine za a haɗa baka 80. Duk wanda ya kai a ci shekararsa 80 sai an jinjina mashi. To in ka kai 80 da 81 da 2 da 3 da 4 haka, shine kake ɗan ƙwarƙwarar abu da ka kai 90 kuma ga kanan dai. To don haka dukkaninku nan da kuke gani, mafi yawa wasu 50 ba ɗan kaɗan, wasu ƙila ma sun haura 50, wasu 40 da kaza, wasu 30 da kaza. Mafi yawa dai wa za ka gani nan duk kowa ya wuce.